Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa da suka shafi yakuwan da ake a Rasha da Ukraine da wanda ke wakana tsakanin Iran, Amurka, Isra'ila da kuma Lebanon. A halin da ake ciki yanzu, ana cikin wata marhala ta tsagaita wuta a Rasha da Ukraine da kuma ainihin wato Lebanon. Waɗannan marhaloli guda biyu na tsagaita wuta da kuma tattaunawar yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin ga Iran suna cikin muhimman abubuwa waɗanda suka haifar da abubuwan da suka haifar da damuwa. Abu na farko, batun wato tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine. An ɗauki alkawari ko an cimma matsaya na alkawarin tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine na kwanaki 3, kamar da Donald Trump ya wato ya shelanta duniya cewa ya shiga tsakanin Rasha da Ukraine din, an cimma matsaya za su tsagaita wuta na kwanaki 3. An tsagaita wuta na kwanaki 3, sai dai da wucewar wa'adin wasu miyagun hare-hare suka biyo baya. Menene abin da ya faru a Ukraine, inda Rasha ta yi ruwan wuta a sassa daban-daban na birnin Kiev? Abubuwa marasa daɗi sun faru, har ta kai ga Zelensky ya kira abin da Rasha ta yi da tsananin rashin tausayi. Idan muka koma Lebanon, shi ma ana cikin marhalar tsagaita wuta, sai dai Isra'ila ta yi akasin abin da Rasha ta yi. Rasha ta yi haƙuri, ta jira sai da wa'adi ya ƙare, amma Isra'ila ta yi haka. Menene abin da ya faru? An tattauna tsakanin wakilan Isra'ila da na Lebanon akan za a tsagaita wuta kwanaki 45. Ana cikin wannan yanayi na waɗannan kwanaki, a farko farkon su da fara zartar da wa'adin, kawai sai ga Isra'ila ta yi mugun abu a Lebanon. Menene abin da ta aikata? Sannan Gaza, wacce aka ɗauki lokaci ana ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta, ita ma dai Isra'ila ta yi mugun abu. Duka waɗannan batutuwa haɗa da abin da ya biyo baya bayan ziyarar Donald Trump a Amurka na tattaunawa da ya yi a zuwa ga China, kai na tattauna da ya da shugaban ƙasar China Xi Jinping, da ainihin rashin cimma matsaya cikakkiya da aka yi daina yin abubuwan da suka faru waɗanda muka tsokaci a kansu a baya. Nan za mu koma Iran mu ji mecece matsayin Iran bayan ziyarar Donald Trump a zuwa ga ƙasar China. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, gasarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Allah ya sake kawo mu babbar sallah. Kamar yanzu ne muke magana akan za mu yi wa marayu layya a waccan shekara din, kuma kuka taimaka aka yanka musu shanu har guda biyu. Ubangiji ya saka muku da alkhairi. To gashi Allah ya ƙara maimaita mana, kamar da muke ta fata Allah ya ci gaba da maimaita mana. Da wannan muke sanar da daukacin yan uwa cewa mun sake buɗe gidauniyar mu ta marayu Alfurqanul Huda TV domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. A waccan shekara din kun yi bajinta, domin kuwa akwai wasu gidaje na marayu waɗanda kuka share kuka, ba za su iya siyan nama ko da a kasuwa ba, balle su iya layya. Sai gashi kun yi musu, an ciyar da su, suna ta farin ciki, suna ta walwala. Bai ku taƙaita iya marayu ba, sai da ku haɗa da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba su da yanda za su yi. Haka muke sa rai bana ma ku yi kamar da kuka yi da ƙaramar sallah, kamar da kuka yi da azumi. Mabiya Alfurqan Huda TV, marayu suna yawan jinjina muku tare da yi muku fatan alkhairi. Allah kaɗai sai da nake samun kira ta waya, saƙonni ta WhatsApp, yayin da wasu ma suke tasowa musamman su same ni, suna muku addu'o'i, suna muku jinjina game da taimakon da kuke musu. Ko kun san cewa mabiya Alfurqan daga cikin ku akwai waɗanda ba sa jiran ƙaramar sallah ko babbar sallah ko azumi su sukan yi hakan nan? Akwai waɗanda ma cewa suka yi in wani abu ya taso na marayu a sanar da su, kuma ana sanar da su suna yi. Ko a 'yan kwanakin nan wani abu ya taso, akwai wasu 'yan uwa wala Allah yanzu haka suna kallo na, sun mun tuntuɓe su game da wasu marayu kuma sun taimaka musu. Kasancewar ita wannan gidauniya, duk abin da kuka tara cinyewa ake. Misali, idan da azumi ne, za ku ga muna yin batch na ɗaya, batch na biyu, batch na uku. Inda sallah ne ma haka muke batch batch, wanda hakan yake nuna muku cewa ba wani abu muke ajiyewa ba. In wani abu ya saura wata 1 zuwa 2, marayu da zuwa zaka nemi abin ka rasa. Hakan ce ta sa wani lokacin an kama abu, akwai wanda suka buƙaci cewa a riƙa sanar da su, mukan sanar da su, kuma sukan taimaka, sukan share kuka, sukan share damuwa. Da wannan nake cewa dukkan mabiya wannan gidauniya, ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa da ni da ku mu haɗa aljanna albarkacin wannan aiki da muke na ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Da haka mun buɗe wannan gidauniya da asusunmu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu 20 19 25 44 12, da asusunmu na Jaiz Bank mai suna Abubakar Zubairu shi ma 000 43 23 691. Duka waɗannan asusu kuna iya saka tallafin ku. Kuna kuma iya tuntuɓar mu a manhajar WhatsApp a lambar 09064095046, kuma kuna iya amfani da lambar wajen saka tallafin ku ta Nita tare da yin amfani da sunan mu a ainihin kamfanin Nita ɗin. Allah subhanahu wataala dai amfani da mu da ku baki ɗaya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye.
Duk da cewa Iran ta saka Lebanon a cikin sharuɗan kawo ƙarshen yaƙin Iran ɗin, yana daga cikin abin da Iran ta yi matsin lamba a cikin tattaunawar da ake yi a ainihin Pakistan, a wato Islamabad, da kuma tattauna ta sirri da suke yi ta ƙarƙashin ƙasa tsakaninsu da Amurka.
Shine saka Lebanon a cikin jerin buƙatun Iran waɗanda za a biya mata domin kawo ƙarshen yaƙinta da Amurka. Sai dai buƙatar ta Iran ta shigo da Lebanon cikin yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Iran ta kasa samun cikakken takamaiman gindin zama, kuma hakan na ƙara tunzura Netanyahu wajen matsin lamba na dagewa kansa ya ƙwace makaman Hezbollah. Har-hare na ci gaba da faɗaɗuwa a cikin sassa daban-daban na kudancin Lebanon, kamar yadda Hezbollah suka dage suka jajirce wajen mayar da kaidin sojojin Isra'ila a kansu. An kashe sojojin Isra'ila da yawa, an raunata da yawa, an lalata kayan yaƙin su, amma hakan bai hana Isra'ila ta ƙara sabunta sojoji, ta sabunta makamai, ta yi kutse a cikin kudancin Lebanon ba da sunan kwance ɗamarar Hezbollah, ma'ana ƙwace musu makamai. Abu na ƙarshe-ƙarshe da biyo baya, zama na musamman da aka yi tsakanin wakilan Isra'ila da na Lebanon, aka cimma matsaya akan tsagaita wuta na kwanaki 45. Wannan shine abin da aka cimma. Sai dai Isra'ila a bisa ɗabi'arta ba ta kiyaye kowane irin alkawari, ba ta kiyaye kowace irin yarjejeniya. Isra'ila ɗin ta ci gaba da kai har-hare a kudancin Lebanon. Ko da yake dab da za a cimma waccan matsaya, Isra'ila ta fitar da wata sanarwa, wasu garuruwa guda tara da ke kudancin Lebanon, ta gargaɗi mazauna yankin da su kauce saboda akwai yiwuwar za ta yi aikin soja a cikin waɗannan yankuna. A cewar ta, a waɗannan garuruwa guda tara akwai dakarun Hezbollah. Tana so ta yi amfani da wato wannan dama da ta samar na sabon tsarin aikin soji a cikin waɗannan birane tara na ta kakkaɓe Hezbollah. Isra'ila ta kai hari a garuruwa guda biyu daga cikin waɗannan garuruwa bayan fara zartar da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 45. Harin da Isra'ila ɗin ta kai yayi sanadiyar mutuwar mutum shida da nuna ta adadi mai yawa, kamar yadda rahotannin ke faɗi. An kalli abin da Isra'ila ɗin ta yi a matsayin rashin darata ko mutunta kowace irin yarjejeniya kamar yadda ta saba. Kamar yadda Isra'ila ta saba alkawari kai tsaye a cikin Lebanon, wanda wannan saba alkawarin da Isra'ila ta yi sabon abu ne. Ina nufin shi alkawarin wannan yarjejeniya sabuwa ce. To a Gaza kuma Isra'ila ta ƙara keta alkawari a karo na barkatai. Sama da so 200, an tafi sama da kusan ya haura 300 ko ya kai ko ya haura, domin kuwa tana ci gaba da karya alkawari kowace rana, wanda an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ne tsakaninta da Falasɗinawa a Gaza tun a watan Oktoban da ya gabata. To amma gashi dai Isra'ila bata fasa kai har-hare ba. Ta saba alkawari barkatai, adadin mutanen da ta kashe bayan tsagaita wuta a Gaza ya doshi mutum 1,000. To kamar kullum, a yau ma dai Isra'ila ta kai wani mugun hari, kamar da Al Jazeera ta bayyana hakan, a wasu sassa na Gaza. Harin da ya sanadiyar mutuwar mutane 13 tare da raunata mutum 57, kamar yadda hukumar lafiya ta Falasɗinu ta tabbatar da hakan. Waɗannan abubuwa da Isra'ila take yi na kai har-hare akan garuruwan da suka ainihin yi alkawari da su mummunar ɗabi'a ce da ta shiga cikin ƙarƙashin laifukan yaƙi, ta saɓawa kowace irin yarjejeniya ta zaman lafiya a wannan duniyar. Abin tambaya a nan shine, me yasa Isra'ila take da 'yancin karya alkawari, take da 'yancin yin abin da ta ga dama? Ko da ku a ce abin da ta yi duniya tana Allah wadai da shi, hakan baya hana Isra'ila ta ƙara maimaita mugun halin. Duk abin da zaka faɗa baya wuce abu ukun nan, baya wuce abu uku nan daga cikin dalilan. Dalili na farko shine mummunan gado. Haka Allah ya siffanta mana kakanninsu suke a cikin littafinsa, ya tabbatar da cewa duk sanda suka yi wani alkawari sai sun warware. Mutane ne da ba su da alkawari. Allah ya riga ya tabbatar mana da haka. Kawo kuwa barewa ba ta gudu ɗan ta rarrafe. Duk kwa ɗabi'ar da Allah ya liƙa wa wani ya ce haka halinsa yake, to fa ba za ka iya canja masa wannan mummunar ɗabi'a da yake da ita ba. Dalili na biyu shine samun waje. Kamar da kuka riga kuka sani, tun farko Isra'ila bata kafa ba sai da ta samu waje a tsakanin Larabawa, ina nufin sai da ta samu karbuwa a wajen wasu daga cikin munafukan Larabawan Gabas ta Tsakiya, sannan ne har aka iya kafa mamaya a Gabas ta Tsakiya din. Wanda zuwa yanzu wasu rahotanni na fitowa cewa samun gindin zaman Isra'ila na ƙara ƙarfafuwa, domin ku akwai wasu ƙasashen Laraba da suke ƙara rashin nuna goyon bayan su ga kafuwar Falastinu tare da marawa Isra'ila baya. Wannan ya nuna cewa Isra'ila ta samu wani guri mai taushi, sai ta ainihin reni wajen, ta ainihin baza komata a wajen, take ci gaba da kuma faɗaɗa miyagun ayyukanta. Inda a ce Isra'ila ta latsa ta ji ko ina babu taushi, ta latsa ba ta ga jini ba, ko ina ta tarar akwai tsanani, babu abin da Amurka ɗin da Birtaniya da suka kafa ta za su yi da Faransa ɗin sama da su nema mata wani wajen. Amma samun mafaka da suka yi, wanda wannan shine abin da tuntuni aka tsoratar da al'ummar musulmai, ba su mafaka shine tushen abu. Da yawa suna ganimantar rabuwar kai sakamakon son mulki tsakanin 'yan siyasa da masu mulki, su yi amfani da wannan damar wajen fakewa da wani ɓangare domin su ba su mulki, a yi amfani da su a yaƙi ɗaya ɓangaren. Kamar da muke gani a yanzu, duk abin da yake faruwa a Gaza ana zargin ƙoƙarin wanzar da mulkin Abdul Fattah Sisi na Misra ya taka rawar gani wajen yi wa Falasɗinawa kisan kiyashi, saboda Abdul Fattah Sisi ɗin ya san in ya saba musu za a iya kawar da shi ko da kujerar mulki ko kuma a kawar da shi daga ban ƙasa gabaki ɗaya.
Wannan yana cikin dalilan da suka sa yake biyan bukatunsu. Mafi yawan ƙasashe irin su da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, lissafin baya wuce irin wannan. Sun zaɓi saboda son mulki su siyar da jinanan 'yan uwansu, saboda son tabbatar da mulki su ƙyale 'yan uwansu, su miƙa a wulaƙanta su, su ba da mafaka ga maƙiyansu. Dalili na uku, cikakken ɗaurin gindi da goyon baya da take samu daga Amurka da da yawa daga cikin ƙawayenta. Isra'ila ta ganimanci ƙarfin da Amurka ta yi da yadda ake tsoronta a duniya. Ta ganimanci wannan damar wajen nuna ba wanda isa ya sa ta ko ya hana ta. Sai dai fa kura ma ta san mai babbar sanda. Duk abin da Isra'ila take yi, na ce muku guri ta samu. Domin duk waɗannan abubuwa take tana yi ne a ƙasashen musulmi inda ta mamaya a Gabas ta Tsakiya. Ko kuna tunanin Isra'ila za ta iya zuwa ta mamaye Rasha? Ko kuna tunanin Isra'ila za ta iya mamayar China? Ko kuna tunanin Isra'ila za ta iya zuwa ta mamaye Koriya ta Arewa? Misali ne nake bayar da waɗancan ƙasashen. Ko kuwa za ta iya zuwa ta mamaye Iran? Ba za ta iya mamayar Iran ba, komai irin taimakon da suke samu, wanda yanzu abin da ake wa Iran ɗin ai hanya ce aka ɗauko na ƙoƙarin a ga an mamaye Iran ɗin, ko a karya ta ko a mamaye ta, amma dai ba za ta iya aikata hakan ba. Waɗannan ɗan tsukoko guda biyu da ta mayar da hankali, ko in ce guda uku zuwa huɗu ta mayar da hankali, tsakanin Gaza, Lebanon, Syria da Yaman, guri ne da take faɗa da wasu waɗanda ake kiransu ƙungiyoyi. Amma da a ce ƙasashe ne cikakku, suna da ƙarfi makamantan irin su Dubai, irin su Egypt ɗin, gwamnatocinsu ne suka tsaya da gaske suke faɗa da Isra'ila, ba shakka ba za ta iya musu wannan lugudan, ta musu wannan taron ita kaɗai, ta daki wannan ta daki wancan ba. A'a, tana cewa tana faɗa da wasu ƙungiyoyi ne. Kenan ƙasashen da suka ƙyale ake faɗa da waɗannan da sunan ƙungiyoyi sun taka rawar gani wajen bawa Isra'ila dama. Ko dai saboda an riga an raunata su. Misali, in ka ɗauko gwamnatin Lebanon, gwamnatin Lebanon gwamnati ce da Isra'ila ta raunata ta. An raunata sojojin Lebanon hatta kai ga raunatawa da Isra'ila ta musu, yanzu Hezbollah sun fi su ƙarfi. To yanzu Isra'ila na son ƙwace makamin Hezbollah, tana so da kanta ma ta amfani da sojojin Lebanon ta ƙwace makamin Hezbollah, ba za su iya ba. Ta riga ta musu raunin da ba za su iya ƙwace makaman Hezbollah ba. A taƙaice dai, Isra'ila na samun waje ne tana yin abin da ta ga dama. Waɗannan dalilai uku da na gaya muku su ne. Ta je ta ce, inda a ce za a ce misali Isra'ila za ta ce za ta taɓa wani yanki na wasu ƙasashen da suke da girma a cikin Larabawa ɗin, kuma waɗannan ƙasashen su tsaya da gasken gaske su yaƙi da ita, ba za ta iya da su ba. Amma dai ta samu waje ne, duka sun ja baki sun yi shiru, abubuwa irin yadda suke faruwa suna ci gaba da faruwa kamar da kuke gani. Sai dai abin tambaya, shin wannan salon da Isra'ila ta ɗauko na karya alkawari da ɗaukar matakin ƙwace makamai na mayaƙa 'yan gwagwarmaya zai kawo ƙarshen gwagwarmaya ko zai ba Isra'ila kafuwa a Gabas ta Tsakiya? Amsa shine a'a. Domin inda a ce Isra'ila na da hankali, sama da shekarun da ta yi tana mamaya take ƙoƙarin kwaɓe makamai na ainihin 'yan gwagwarmaya, amma har yanzu ba ta yi nasara ba. Babu abin da yake haifarwa sama da ta yi musu kundumi. Bayan wasu shekaru sai su dawo da ƙarfinsu, sai a samu wasu mayaƙan da suka fi na baya, sai su zo da wani sabon tanadi wanda ya wuce wanda suke da shi a baya. Ganin cewa yanzu sun kifar da Basharul Assad, hanyar samun madadi ga Hezbollah ya faɗi, haka zalika Hamas sun raunata su saboda yaƙin Gaza da yadda aka yi mata ɓanna. Da ganin yadda Iran ta shiga rikici da su tsawon lokaci, ta ɓata makamanta, lalata wasu cikin makaman nata, wannan yana ruɗar Isra'ila da Amurka, suna ganin kamar sun yi nasara ko za su iya wato kwaɓe ita wannan gwagwarmaya daga Gabas ta Tsakiya. Amma hakikanin gaskiya suna ɓata dukiyarsu ne, suna ɓata makamansu, hakan kawai kundumi suke wa waɗannan mutane, sai dai su dawo da ƙarfinsu. Domin zalunci yana ƙara haifar da masu faɗa da zalunci sama da na baya. Zalunci yana haifar da wutar, yana rura wutar ɗaukar fansa, wacce wutar ɗaukar fansa in ta ruru a zuciya takan ba da wata irin jarumta irin ta shaidanu wacce ɗan adam baya iya aikatawa. Ɗan adam zai yi abin da za ka ga zaci cewa anya wani mutum ne, to wutar ɗaukar fansa na iya haifar da haka. Ka kiyayi ƙarshen ka da mutumin da ka rusawa garinsa, ka kashe ma iyayensa, ka kashe ƴan uwansa, ya taso a tsakanin baraguzai, bai san komai ba sai ƙarar bama-bamai da jirage marasa matuƙa. Haka ya girma ya zama saurayi, kana tunanin zai ji tsoron mutuwa? Ire-iren waɗannan matasa ana jin tsoron za su zama miyagun 'yan ƙunar baƙin wake waɗanda ake zaton watakila nan gaba su zama su ne ƙarshen mamaya a Gabas ta Tsakiya. A taƙaice dai, abin da Isra'ila ta ɗauko na kwaɓe makamai da saba alƙawari da kashe fararen hula, babu abin da zai janyo mata sai ƙara rashin samun gindin zama a Gabas ta Tsakiya da ƙara janyowa kanta wasu irin mayaƙa su hatsarin gaske a nan gaba. Wannan shine takaitaccen abin da za mu faɗi game da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Bari mu koma yankin Turai mu ga me yake faruwa a gabashin Turai. Duka kwanaki 3 kacal bayan cikar wa'adin da Donald Trump ya nema a tsagaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha, wanda kwanaki 3 nan za su ba da dama watakila a cikinsu a samu tattauna da za a cimma matsaya don kawo ƙarshen yaƙin.
To bayan 'yan awanni kaɗan da ƙarewar ita wannan yarjejeniya ta kwanaki 3, Rasha ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kai wasu miyagun hare-hare a sassa daban-daban na Isra'ila. Kamar yadda ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar, kamar da jaridar RIA ta Rasha ta ruwaito cewa ma'aikatar tsaro ta Moscow ta sanar da cewa daga 12 ga wata na Mai zuwa 15 ga watan Mai, wato daga shekaran jiya waccan kenan zuwa jiya, wato Isra'ila, sojojin Rasha sun kai miyagun hare-hare a cikin kwanaki 3 nan. Yau muna 16 ga wata, kaga daga 12, 13, 14, 15, 16, yau kwanaki 4 kenan. To a cikin kwanaki ukun da suka gabata daga 15 ga wata kenan, wato in an haɗa da yau sai zamanto kwanaki 4 da suka gabata, Rasha ta yi irin wasu hare-hare na tashin hankali a cikin Ukraine, kamar da ma'aikatar tsaron ta Rasha ta sanar da hakan. Kamar da rahotannin suka nuna, a wato shekaran jiya a farkon yini Rasha ta yi wani abu wanda ya tashi hankalin Ukraine ya kuma ba wa duniya mamaki, inda a farkon yini din kawai kafin ma yinin ya ƙare, Rasha ta harba wato jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami ɗaiɗai har guda 800 a samaniyar Ukraine. Wannan harin shi kaɗai ya isa ya girgiza duniya, amma hankali ya fi karkata ga ziyarar Trump zuwa China. Jirage marasa matuƙa kusan 800 da makamai masu linzami ba ƙanana ba ne. Duk garin da aka jefa wannan kusan a lokaci guda, a ƙanƙanin lokaci, ba shakka ya haddasa wa garin mummunar ɓanna wacce hankali ba zai ɗauka ba. Bayan yinin shekaran jiya ya wuce, a daren jiya, wato jiya kafin jiya ta zo da daddare kenan, bayan a shekaran jiya, yinin shekaran jiya, to daren wayewar jiya kenan da daddare, bayan yini ya shuɗe, dare ya shigo, Rasha ta sake yi wa Ukraine wata mummunar ɓanna ɗin, inda a cikin dare Rasha ta antaya tsakanin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 731 cikin dare zuwa wayewar gari akan Ukraine. Kamar yadda aka faɗa, an ce aƙalla makamai masu linzami waɗanda sun haɗa da ballistic missiles da Kinzhal, wani samfuri ne na Dagger missile na Rasha. Aƙalla Rasha ire-iren waɗannan makamai masu linzami ta harba ɗaiɗai har guda 56 akan Ukraine a cikin dare zuwa wayewar gari, yayin da jirage marasa matuƙa kaɗai aka lissafa guda 675. Wannan kuma duka ya faru ne akan babban birnin Ukraine, Kiev. Me Rasha take nufi da wannan harin na ta'addanci akan babban birnin Ukraine, birnin Kiev, a cikin dare da yinin daren, wanda in ka haɗa jimillar makaman da aka harba sun kusa 2,000, sun tafi 2,000 kenan a cikin ƙanƙanin lokaci? Harin ya yi mummunar ɓanna, ya haifar da mummunar asara. Zelensky washe gari a jiya kenan, jiya Juma'a, ya ziyarci wani katafaren gini mai hawa biyu wanda Rasha ta tarwatsa ta lalata, wanda ya janyo asarar rayuka ɗaiɗai har mutum 24 a cikin iya wannan ginin, tare da raunata akalla mutum 50 kamar da rahotannin suka nuna. Yayin da Zelensky ya ziyarci wannan gini, ya yi Allah wadai da abin da Rasha ta yi, ya kuma siffanta hakan da mummunan aikin rashin tausayi. Ba shakka hari akan fararen hula yana cikin miyagun ayyukan rashin tausayi, sai dai Rasha tana waɗannan hare-hare ne domin ita aka fara zalunta, tana ganin tana da haƙƙin da za ta karewa kanta zalunci, shine zaluncin ƙasashen yamma. Wataƙila Rasha ta yi waɗannan hare-haren ne domin ta san an shirya bayan waɗannan kwanaki 3 da aka buƙata za a ba Ukraine dama ta ƙara shiri na wannan kwanakin ta kawo Rasha hari mafi muni. Shi yasa ita ta rigaye ta bayan samun wasu bayanai na leƙen asiri ta mata wannan martanin. Wallahu ta'ala a'lam. Harin ya mai da hankali akan wasu cibiyoyi da suke da muhimmanci na Ukraine, wanda hakan ya nuna cewa tabbas akwai wata a ƙasa, akwai abin da Rasha ta tunkuɗe kanta ta dalilin waɗannan har-haren. Zelensky ya kira ga duniya inda ya ce duniya ta sani cewa dole ne fa Ukraine za ta ɗauki fansa. Bayan wannan alwashi dai an ga an kai hari akan wata matatar man fetur ta Rasha, sai dai har yanzu Rasha bata faɗi wasu asarori manya da aka yi a wannan matata ba. Sai dai rahotanni sun ce an kashe akalla mutum biyu tare da raunata wasu adadi na mutanen da ke wajen, kamar da Ukraine da kanta ta tabbatar da kai wannan harin. Har zuwa yanzu ana jiran a ga wani irin hari mai girma Ukraine za ta iya yi wanda zai zamanto hari ne ga harin rashin tausayi wanda Rasha ta kai akan Ukraine. Donald Trump ya tattauna bayan ya dawo daga China, ya tattauna akan wannan batu, ya nuna damuwarsa ƙwarai game da abin da Rasha ta aikata. Bari mu koma batun tsakanin Amurka da Iran. Shi ma batu ne mai matuƙar muhimmanci. Bayan dawowar wato Donald Trump daga China, tafiyar da bata wani armashi ba domin bata wasu biya buƙatu da wato Trump ya je domin ganin waɗannan buƙatun sun biya ba, saboda zallar alƙawura waɗanda suka ɗauka wa juna.
Tsakaninsu da, ina nufin tsakanin Rasha ɗin da Ukraine ɗin, kowanne ya bujurwa kansa da buƙatu, in kuma mun mana kaza za mu kaza, amma ba a cimma wata cikakkiyar ainihin matsaya ba. Mun faɗi irin wulaƙancin da aka yi wa Donald Trump da tawagarsa a isassu Beijing, yanda shi kansa Xi Jinping ya ƙi su kuma aka hana su shiga da makamai, inda muka yi tsokacin dalilin hana shiga da makaman. Muka ce ko dai dalili na tsaro, wanda haka mai rauni ne, ko dalili na siyasa, shine nuna musu isa da bunƙasa cewa su ba jami'an tsaro bane a nan, su ma daidai suke da farar hula, dole su ajiye makami. Bayan nan na ƙara wani nazarin, na ce ta yiwu akwai wani dalili na tsaro na fasaha, domin tsakaninsu suna jifan juna da satar asirin juna. Wala Allah China ta ji tsoron bindigun suna ɗauke da wasu fasahohi waɗanda za a iya ɓoyewa radar ɗinsu, wataƙila in an shiga da su za su iya leƙen asiri a ga China. Wala Allah wannan yana cikin dalilan. Maganganun da Trump ya riƙa yi bayan nan na cewa suna mana leƙen asiri, mu muna musu, ya nuna cewa suna jin tsoron juna game da batun yi wa juna leƙen asiri ta hanyar amfani da ɓoyayyen na'urori. China ta ba tawagar Trump kyaututtuka gabanin barin China, sai dai tawagar Trump ɗin, kama da kan shugaban ƙasa, duka babu wanda ya tafi Amurka da abin da aka bashi. Abubuwa ne da yawa da suka shafi kayayyakin lantarki, duka sun zubar da su a China, ba su yadda sun tafi da su ba. Dama na san da wahala ba ma zai yi su tafi da su ba, domin sun ki zuwa da nasu don gudun kada su zo da wayoyinsu da kwamfutocinsu a China a naɗi wasu bayanai, ko kuma a ainihin liƙa musu abin da zai tafi ya riƙa leƙen asiri ga China. Hakan ce ta sa suka ƙi zuwa da su, suka zo da takardu na rubutu da wasu 'yan ƙananan abubuwa ba masu tasiri ba. To ta za a ba su wasu kayayyaki na lantarki waɗanda suke na na'ura a ce an ba su kyauta su tafi da su? Hakan na nufin an ba su abin da za su kai ƙasar su a yi musu leƙen asiri, shi yasa suka ƙi tafiya da su. To menene martanin Iran game da wannan ziyara? Iran ba ta fito ta yi wata magana takamaimiya game da wannan ziyara ba, amma dai bayan ziyara ɗin ta fito ta jaddada matsayarta, ta ƙara sabunta sharuɗa kamar da muka ambata a baya. Wajibi ne a ɗage mata mafi yawan takunkuman da aka ƙaƙaba mata na tattalin arziki in ana so ta dawo teburin tattaunawa. Kamar tana nuna wa Amurka ba buƙatar ki sa China ta shawo kaina, ga abin da nake buƙata ki yi kawai. In ma kin je wajen China, ga amsa nan ga ita kanta China ɗin, ta nemi ki wannan. Don haka Iran ta mayar da China a matsayin ƙasar ba da saƙo zuwa ga Amurka kai tsaye kamar da kuke gani. Ki wannan, shi kenan, sai a zauna lafiya. Na biyu, a biya diyyar wato ɓarnar da aka yi mana, har-haren da aka yi mana. Sannan kuma Iran ɗin ta bujuro da wasu buƙatu waɗanda suka shafi bar mata iko da mashigar Hormuz da sauran wato lamurra. Wannan shine haƙiƙanin wato abin da Iran ta faɗa, wanda jami'an Iran suka ƙara tabbatar da cewa bayan tabbatar da wannan cewa ainihin China suna da yaƙinin cewa China za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta yi sulhu tsakaninta da Amurka don ganin wannan rikici ya zo ƙarshe ta hanyar da ta dace. Wannan ya nuna cewa wato Iran ba ta kallon China a matsayin muguwa, tana kallon ta a matsayin 'yan lele masoyiya wacce ba za a je a ruɗe ta ba a sa ta zo ta yi wa Iran abin da yake ba shi kenan ba. Duk da tasirin China na ta takurawa Iran ɗin, duba da kasancewa ita ce ƙasa mafi girma da take cinikin man fetur da ainihin Iran, tana iya sa mata sharɗin sai ta buɗe mashigar Hormuz za ta ci gaba da siyan man fetur ɗinta, amma Iran tana da masaniyar China ɗin ba za ta yi hakan ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen wato martanin Iran. Ta ƙara jaddada cewa ita take da iko akan mashigar Hormuz, ba batun buɗewa sai an bi sharuɗanta, sai kuma abin da ya shafi ainihin wato takunkumi da sauran batutuwa. Amma batun nukiliya wannan, ita kanta China bata bujuro, bata ma ba Amurka amsa kai tsaye akan za ta tirsasa Iran hakan ba, kawai da ta nuna ta goyi bayan hana Iran mallakar makamin nukiliya ne. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan ya nuna cewa ziyarar Trump ba za ta canja komai ba a cikin bukatun Iran zuwa yanzu. Iya abin da za a yi shine Iran, Amurkan ta duba wata dabara ta daban, ko dai ta ci gaba da yaƙin ko kuma ta fito fili ta ainihin risinawa Iran, ta bi abin da Iran take so kawai, a kawo ƙarshen maganar, ta haƙura ta sallama cewa ta faɗi, ta daina wasu 'yan ɓoye-ɓoye. Ko da yake Trump ya yi shagube daga baya, ya ce kunyar Pakistan ce ta sa yadda aka tsagaita wuta, ba wai Iran ba. A taƙaice, da'iman Trump yana so ya amfani da wasu ƙasashe don ya nuna tasirin su wajen cewa lallashin sa aka yi ya dakata, ba wai Iran ta fi ƙarfin a tankwasa ta bane, wanda haka yake nuni da faɗuwar Amurka ta kowace fuska a cikin wannan yaƙi. Tana neman fakewa da wasu cewa haƙuri aka bata, irin abin nan na masu faɗa, ku riƙe ni ku bar sakina. Ana faɗa da mutum, ana rirriƙe shi na kwacewa zai tafi, da za a sake shi ba zai je ba. Wataƙila yana iya cewa ku riƙe ni ku bar sakina, amma kuma wannan kalmar ita ce a zuciyarsa, ko da ko yana tuƙen zai tafi, amma a zuciyarsa yana nufin kada a sake shi din. Da za a sake shi, wataƙila da bai je ya afka inda yake shirin afka ba. To hakikanin gaskiya, ba mu ce Amurka tana tsoron yaƙi da Iran kai tsaye ba, amma tana jin tsoron sakamakon yaƙin.
Domin Iran za ta iya kada Amurka, ta jawo darajarta ta faɗa idon duniya, ta ma riga ta yi, amma aka ci gaba sama da haka zai iya faruwa. Amurka na tsoron wannan, tana tsoron nasarar Iran ta kai tsaye. Sannan tattalin arzikinta da take ta ƙuga asara, tana jin tsoron faɗuwa ta fuskar tattalin arziki a duniya, wanda haka zai ba su China dama su ƙara mata zarce. Dole ne Amurka ta nemi mafita. Sannan Trump zai iya faɗuwa a siyasance, jam'iyyarsa za ta ƙara faɗuwa a siyasance saboda yawaitar 'yan adawa daga cikin ƙasa, saboda faduwar tattalin arziki a cikin Amurka. Dole manufofi na siyasa ma za su sa ta riƙa kame-kame, tana buge-bugen ya za a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Uwa uba, Trump ya riga ya faɗa ba sa so su yi asarar sojoji. Amurka ta fi kowa tsoron ta rasa sojanta. Da haka dan me za ta so ta yi yaƙi da mutanen da su neman mutuwa suke yi, suna kallon hakan a matsayin hanya ce ta tafiya aljanna? To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.